Wasu lokutan, domin kama mai aikata kisa a cikin taron jama'a,
Sun kashe wani.
abin da ake buƙata shi ne abu ƙalilan: harba. A Yuni bara, an zubar da jini a farfajiyar Majalisar Dokokin Kenya. A watan da ya gabata, gwamnati, ƙarƙashin shugabancin William Ruto, ta gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi, Dokar Kuɗi ta 2024.
Idan ƙasarmu da gaske muke, dole mu faɗaɗa hanyoyin samun haraji.
Amma wasu da dama ba haka suke kallon lamarin ba.
Babu ƙarin haraji, ba ma son ƙarin haraji.
Ranar 25 ga Yuni, 'yan Kenya fiye da 100,000 sun fito kan titunan Nairobi. Manufarsu ita ce mamaye Majalisar Dokoki.
Duk lokacin da muka fito kan tituna muna ɗaga hannayenmu sama, muna cewa, cikin lumana muke.
Every single time we went to the streets, we even had our hands up saying, "We are peaceful, we are peaceful."
Cikin zaman lafiya muke.
But they still gun people down.
Amma duk da haka sun harbe mutane.
Menene haka?
An kashe aƙalla matasa uku a Majalisar Dokoki, David Chege, Erickson Mutisya da kuma Eric Shieni. Da yammacin wancan ranar, Shugaba Ruto ya bayar da ba'asin abin da ya faru.
Yau, taron da yake bisa doka, domin yin amfani da 'yancin faɗin albarkacin baki da yin taro, ya fuskanci kutsen wasu muggan masu aikata laifuka.
Duk da cewa ya yi alhinin asarar rayuka, ya yaba wa jami'an tsaro kuma ya ɗora alhakin lamarin a kan waɗanda ya kira muggan masu aikata laifuka. Tun daga lokacin, ba a bayyana sakamakon wani bincike na gwamnati ba, kuma babu wanda aka hukunta saboda kisan ranar 25 ga watan Yuni. Amma shirin binciken ƙwaƙwaf na BBC Africa Eye ya bi diddigin batun. Mun yi nazarin hotuna da bidiyo fiye da 5,000 domin nuna yadda aka aikata kisan. Yanzu za mu iya nuna muku ainihin abin da ya faru. Za mu zaƙulo masu aikata kisan daga taron jama'a. Za mu bayyana waye suke yi wa aiki. Kuma za mu iya amsa tambaya ɗaya mai sauƙi. Akwai wani dalili da ya sa aka zubar da jini a harabar Majalisar Dokokin Kenya?
Lokacin da na karɓi mulki, na faɗa wa kowa ya ɗaura ɗamara, ba zan shugabanci ƙasar da ta tsiyace ba, ba zan shugabanci ƙasar da bashi ya mata dabaibayi ba.
In 2024, the government
A shekarar 2024, gwamnati ta gabatar da wata dokar sauya fasalin haraji.
Sanya wa kayan buƙatun yau da kullum haraji ta yadda mutane ba za su iya saya ba.
Taxing basic commodities, so people couldn't afford them anymore.
people are just
Mutane sun damu sosai, amma 'yan majalisar dokoki da shugaban ƙasa dukkansu ba sa sauraron mu ko kaɗan.
our members of parliament, the president,
Tabbas wannan kwamiti ya saurari mutanen ƙasar Kenya, daga harajin VAT da aka bayar da shawarar sanyawa a kan burodi zuwa 'yan acaɓa da kuma harajin ƙunzugun yara da na mata.
Jiya an bayyana fusata a kan tituna.
Da farko dai zanga-zanga ce ta 'yan zamani, ka gane, matasa ne sosai.
It was a Gen Z protest to begin with, young, young people. Even when we were on the streets, they don't understand why we are there.
Lokacin da muke kan tituna ba su ma fahimci dalilin da ya sa muka fito ba.
We did the first protest on the June 18th arrest, June 20th arrest, and then we said on the 25th,
Mun yi zanga-zangar a kan kame da aka yi ranar 18 ga Yuni, an kama mutane 20 ga Yuni, sai muka ce ranar 25 ga wata za mu fito mu mamaye majalisar dokoki.
The atmosphere was extremely tense, but no one really anticipated what would have happened on 25th.
Lamarin ya ɗauki zafi sosai. Amma babu wanda ya yi tsammanin abin da ya faru a ranar 25 ga wata.
Yuni 25, 2024, ƙarfe 9:30 na safe a Majalisar Dokokin Kenya.
Muna magana a kan batu mai mahimmanci dangane da ƙudurin dokar sauya tsarin haraji.
A ciki, 'yan majalisar suna ta shigowa domin yi wa dokar sauya tsarin haraji karatu na ƙarshe. Amma a waje,
kids came out with little speakers and their water.
Yara sun fito da amsa kuwa ta zamani da ruwan sha.
It was a carnival for the entire city.
Kamar taron bukukuwa ne a ɗaukacin birnin, babu lalata abubuwa, babu tashin hankali. Manufar guda ɗaya ce, idan suka soma yi wa ƙudurin dokar karatu, za mu je majalisar.
This is something this country has never seen.
Wannan abu ne da ƙasar nan ba ta taɓa ganin irinsa ba. Na ga fata na gari.
I saw hope.
Ranar 25 ga watan Yuni, gare ni, rana ce kamar kowacce. Na sani mutane za su fito suna cewa Ruto ya sauka daga mulki.
Ana watsa wannan lamari kai tsaye ta gidajen talabijin na ƙasa. A lokacin ne na gane cewa lamarin zai gawurta.
Masu girma 'yan majalisa, mu aza tambayar.
Yayin da aka soma kaɗa ƙuri'a,
Za mu samu masu wannan ra'ayin su ce eh?
Yawan mutane ya kai sama da 10,000 a tsakiyar birnin Nairobi.
Mun ji cewa wannan abu ne da zai yiwu, daga ƙarshe za mu mamaye majalisa.
Amma 'yan sanda suna da wani tanadin daban.
Yanzu sai yawan mutane ya ci gaba da ƙaruwa, sai aka soma kama mutane ana tsare su.
Tsawon awa 3, fiye da masu zanga-zanga 100,000 sun ɗunguma zuwa gabas da arewa da kuma yamma. Sun haɗa kai suna ci gaba da fuskantar cimma inda suka nufa, Majalisar Dokoki.
A kwantar da hankali 'yan majalisa, a bi doka.
Duk da hayaniya a kan tituna,
a ci gaba da jefa ƙuri'a.
'Yan majalisar suna cikin zauren majalisa.
Na zaɓi amincewa.
Ni Ongili Babu Owino na zaɓi rashin amincewa. Ina goyon bayan zanga-zangar 100%. A majalisar ba ma farin ciki. An ƙi amincewa, an ƙi amincewa.
Can a wurin zanga-zangar, 'yan sanda sun ja daga a wurare uku. Hayaƙi mai sa hawaye da harsashin roba na aukawa masu zanga-zanga. Amma sun ci gaba da zuwa.
Mutane suna da wata manufa guda.
Majalisar Dokoki.
Su shiga Majalisar Dokoki.
A cikin majalisar wani abu mai girma yana daf da aukuwa.
Waɗanda suka amince 995, waɗanda ba su amince ba 106. Waɗanda suka amince sun yi nasara.
An samu ƙuri'un amincewa da ƙudirin dokar. Nan da nan batun ya kai ga kunnuwan masu zanga-zanga.
Bayan an tsare wasu daga cikinmu, wasu an yi musu duka. A lokacin ne kowa yake cewa ko menene zai faru, za mu shiga cikin majalisa.
Da misalin ƙarfe 2:20 sun auka ciki.
Jama'a, lamarin yana faruwa, yana faruwa.
Sun kai ga ginin majalisa.
Mun samu damar shiga majalisa. Mutane suna cikin majalisa.
Abubuwa da dama sun faru bayan awa guda, amma za mu fayyace su ɗaya bayan ɗaya. Mun yi nazarin hotuna da bidiyo fiye da 5,000 da aka ɗauka a wurin a wannan ranar. Mun gano lokacin da aka ɗauki kowanne daga cikinsu bisa bayanan tushensu. Lokacin da aka ɗauka kai tsaye. Da kuma lokacin agogo a lokacin da aka ɗauki bidiyo da hotuna. Kuma mun siffanta inda aka harbe su da fasahar 3D na wurin. Ya ba mu damar kallon abin da ya faru ta daga baya, ta fuska ta kowane gefe. Mun bar wurin zanga-zangar ƙarfe 2:20, daidai lokacin da 'yan sanda suka janye. Wasu masu zanga-zanga sun bi 'yan sanda zuwa titin zuwa majalisar. Sauran sun soma cire katangar. Kutsen da suka yi bai ɗauki lokaci ba. Jami'an tsaro sun dawo kan titin zuwa majalisa domin kawar da masu zanga-zangar.
Ku je gaba.
'Yan jarida masu ɗaukan bidiyo da hoto sun biyo su. A gaban daga, wani mai ɗaukan hoto ya ɗauki waɗannan. A lokacin bai sani ba, amma ya ɗauki hoton daƙiƙa 3 na ƙarshe a rayuwar wannan mutumin. An harbe mutane bakwai.
Yanzu mutane suna cewa sun harba mutane, sun harba mutane.
Ademba ya yi ƙoƙarin kaiwa gare su.
Wataƙil ni ne mutum na gaba da za a harbe. Amma abin da ya kawo su shine ya kawo ni. Dole na taimaka musu.
Amma ga waɗannan mutanen biyu ya yi latti.
Akwai wani mutum kusa da ni sanye da kaya farare bai ɗaya. Ban san inda aka harbe shi ba, amma an harbe shi. Kana iya ganin jini.
Sunansa Erikson Mutisia. Yana sanye da riga mai haɗe da wando na aikin sayar da nama. Shekarunsa 25. Mutum na biyu da aka kashe yana sanye da riga mai hula mai launin garura. Sunansa David Chege.
Shekarunsa 39, injiniya ne na kwamfuta da yake koyar da yara kowace ranar Lahadi.
Mutum ne mai kirki, mai sauƙin kai, mai sanyin murya.
Zan ba ku mamaki. Dole sai ya yiwu. A'a, ba zai yiwu ba, kuma ka san dalili.
Na je wajen wasu jana'izar da aka yi. Na je jana'iza da yawa da ba zan manta ba iya rayuwata. Yaran da suka binne shi su ne ɗalibansa na karatu kowace Lahadi.
Daga toka zuwa toka, mai cetonmu Yesu Kiristi.
Yayin da kowa ya watse, na tarar da mahaifiyarsa a tsaye ita kaɗai a bakin kabarinsa. Mama, muna takaicin rashin da kika yi, me kike son faɗa wa ƙasar nan?
Ba ni da abin cewa, ba abin da zan ce. Ina cikin takaici. Zuciyata ta karaya.
Gaskiya na yi tunanin wannan ita ce jana'iza ta ƙarshe da na halarta. Na kasa jurewa ganin iyaye mata da suka rasa 'ya'yansu.
Domin gano wanda ya kashe David da Erickson, dole sai mun gano lokacin da ya harba bindigar. 'Yan sanda sun tinkari titin zuwa majalisar, sai wannan ta faru. Da farko ba a gane ba, amma a duba sosai. Wani ɗan sanda ya yi durƙusawar harba bindiga, sai kuma wannan mai zanga-zanga ya faɗi. Tare da wani da ke sanye da fararen kaya, Erickson kenan. Domin ganin David, sai mun canza wurin da muke. Idan wannan harbin ya same shi shi ma, ɗan sandan yana mita 50 daga wurin da mutanen biyu suke kafin ya harbe su. Kawai ta faru cewa wani ɗan jarida yana ɗaukan abin da yake faruwa a wurin da ya dace a daidai lokacin. Harbin daga wuri guda ne. Mai zanga-zanga da muka gani ya faɗi a bidiyon farko, da David, wanda ya mutu a kusa da shi. Babu shakka cewa wasu daga cikin harbe-harben sun samu David da Erickson. Wanda yake nufin wannan mutumin shi ne ya harbe su. Amma ta yaya za a gano mutumin da aka ɗauki hotonsa ta baya? Dubi kakin da suke sanye da shi, makamansu iri daban-daban, sulkensu iri daban-daban, da shingen kariya yayin tarzoma, da hular kwano. Kuma shi wannan, shi yana da abin kare wuya. Kamanninsa sun sa ya fita daban a bidiyon da aka ɗauka minti guda bayan nan. Kamannin sun dace sosai. A wannan karon ma ya juya bayansa. Babu abin da ake iya gani na kamanninsa. Kafin ya buɗe wuta, ya tabbatar ya ɓoye fuskarsa. Amma ba a nan ƙoƙarinmu na tabbatar da gaskiya ya tsaya ba.
Na ga bidiyon yanzu. Na kafin lokacin da aka harbi David Chege da Erickson.
Ku je gaba.
Zuciyata ta tafasa saboda na ji lokacin da ɗan sanda yake cewa, "Uwa, uwa." Kalmar Swahili ce da take nufin aikata kisa.
Ku je gaba. Uwa. Ku je gaba.
Me yasa ɗan sanda wanda aikinsa shine ya kare mu zai zama mugu ba tausayi haka kawai?
Bayan kwashe watanni ana bin diddigi, BBC Africa Eye ya gano wannan ɗan sandan. Sunansa shine John Kaboy. Majiyoyi da dama sun ce shi ɗan sandan farin kaya ne da ke aiki a babban caji ofis na Nairobi. Ko da bayan ya aikata kisan, ana jin muryarsa yana umartar abokan aikinsu su matsa su kashe mutane. Wannan shine mutumin da ya yi harbi cikin taron jama'a mita 50 daga inda yake.
Wannan shine jami'in da yake umartarsa ya aikata. Da David da Erikson duka suna cikin taron jama'a. Babu wani daga cikinsu da yake ɗauke da makami. Babu wani daga cikinsu da yake cikin gungun masu aikata laifuka da suka karɓe ragamar zanga-zangar.
Haka gwamnati take, tana kashe gwarazan mutane, matasa da ba sa aikata laifi, da suke neman a gyara ƙasa.
Maimakon kashewa masu zanga-zanga ƙarfin gwiwa, kashe-kashen ya zaburar da su. Sun sake ƙoƙarin shiga majalisa, amma wannan karon sun yi hakan ta wata hanya daban.
Mafi yawansu suna tsoron rasa ransu, amma suna son shiga cikin majalisar.
Wani mutum da yake gaba a tafiyar ya fita daban. Mun gan shi daga farko, yana sanye da safar hannu mai launin rawaya ba tare da rigar sanyi ba. Sunansa Eric Shiani. Mafi yawan ranaku yana karatu ne a jami'a. Amma yau yana kan gaba a bakin daga.
Ba gudu suke yi ba, suna tafiya, suna durƙusawa ƙasa, sun ci ƙarfin masu gadi. Babu abin da za su iya yi.
Eric ya kasance tare da su lokacin da suke yunƙuri na ƙarshe.
Lokacin mutane suka shiga cikin majalisa, mutane sun shiga cikin majalisar.
Lokacin da suka shiga, lamarin ya juye zuwa tashin hankali. Ta'adin da aka yi na miliyoyi ne, an keta har cikin zauren majalisar.
Kakakin majalisar, na zo nan domin yi maka jawabi. Sai Ruto ya bar mulki, Ruto ya sauka daga mulki.
An gaggauta fitar da kashin ƙarshe na 'yan majalisar da suke ciki.
'Yan majalisar sun tsorata sosai. Wasu sun tsira ta hanyoyin ƙarƙashin ƙasa, wasu sun gudu a motar ɗaukar marasa lafiya.
Ta'adin da aka yi yana da yawa amma bai ɗauki lokaci ba. Bayan minti 5 sai suka fice.
Wataƙil kawai jin ƙarfin jikinsu suke yi suka zabura, amma ƙwaƙwalwarka tana faɗa maka cewa wani zai mutu.
Ga Eric. Wani abu ya razana taron jama'ar. Turereniyar mutane ta haɗa da shi. Mun rasa shi. Ademba ya yi gaskiya. Wani zai rasa ransa. Ainihin abin da ya faru yanzu? A cikin hayaƙi, akwai mutane uku a kwance, biyu daga cikinsu da raunuka. Ademba ya sake komawa wurin, yana jagorantar ɗauke waɗanda aka harbe.
Wannan yana zubar da jini sosai. Babu motar ɗaukar marasa lafiya, sai muka ɗauke shi.
Suna harbin mu. Me yasa kuke harbin mu? Me yasa Ruto yake kashe mu?
Na ji tsoron rasa raina. Wataƙil iyayena ba za su sake ganina ba. Amma ina jin tsoron barin wasu su mutu, alhali zan iya taimakon su.
Amma mutum na uku da ya jikkata, taimakon Ademba ba zai yi masa amfani ba.
A ka aka harbe shi, tuni ya mutu. Hularsa ce.
Harsashi ya ratsa hular da kuma shi mai hular, wato Eric. Eric Kayoni Sheni.
Barka da yau. Barka da yau. Barka da yau.
Mai shekaru 27 kuma ɗalibi ne a jami'ar Nairobi. Ya karanci fannin kuɗi.
Ina fatan mutuwarsa ba za ta zama a banza ba. In dai muna da rai, za mu ci gaba da yaƙin neman a yi masa adalci da sauran waɗanda aka kashe a kan tituna.
Abubuwan da muka gani zuwa yanzu zai kai mu ga yin tambayar waye ya kashe Eric Shieni, kuma waye wannan mutumin yake yi wa aiki. Idan muka bi diddigin shaidun abin da ya kai ga harbin, za mu gano mutumin da ya yi harbin. Ya soma ne daga lokacin da masu zanga-zanga suke barin majalisa.
Sunana Faith Odhiambo, ni ce shugabar ƙungiyar lauyoyi ta Kenya. Bidiyon a fayyace yake, ya nuna masu zanga-zanga suna barin majalisar dokoki. A lokacin da aka soma harbi sai suka soma gudu suna ficewa.
A matsayin tunatarwa, Eric yana nan, sanye da safar hannunsa mai launin rawaya. Mun rasa inda ya yi na ɗan wani lokaci. Amma mun sake gano shi lokacin da yake ƙoƙarin ficewa. Karon ƙarshe mun hango safar hannunsa mai launin rawaya. Sai kuma Eric ya faɗi ƙasa. Yanzu mun ga yayin da ake harba bindiga, za mu iya gano wanda ya yi harbin. Da farko hayaniyar ta hana ganin abin da ya faru. Sai wannan mutumin ya fito sosai.
Za a gani ya ja daga da nufin yin harbi. Ma'ana yana nufin aikata kisa domin aika musu saƙo.
Dube shi daga wani ɓangaren. Tazarar mita 25 tsakaninsa da Eric, kuma babu tantama akan inda ya nufi bindigarsa.
Manufar ita ce a kashe masu zanga-zangar. Eric kawai tsautsayi ya faɗa masa.
Da wannan bidiyon kaɗai, ƙoƙarinmu na gano maharbin ya zo ƙarshe. Amma kamar wancan wanda ya yi harbin, wannan ma ya bayar da kansa ta hanyar kakinsa. Bari mu duba kusa da kusa. Tambarin dantse, hular kwano koriya mai duhu, da takalmin 'yan doka. Da bindiga. Wataƙil wannan bayani ya wadatar. Minti 3 bayan yin harbin, mai ɗaukan hoto ya ɗauki wannan hoton. Da farko, da kamar duka kakin iri ɗaya ne, amma zahiri akwai wasu bambance-bambance. Hular daban take. Babu tambarin kafaɗa. Irin bindigogin daban. Amma shi kuma fa? Hular kwano iri ɗaya, takalmi iri ɗaya, da kuma irin wannan bindigar, da kuma tambarin kafaɗa, inda shi ne wanda ya yi harbin, tambarin zai kasance a kafaɗarsa, kamar yadda ya nuna a wannan bidiyon da aka ɗauka daƙiƙa kaɗan bayan nan. Ga shi nan. Mun bincika hotuna fiye da 150 na wurin da aka ɗauka cikin minti 10 da yin harbin. A cikin dukkansu, mutum ɗaya ne ya dace da duka abubuwan da aka yi la'akari da su, shi ɗin.
Eric ya cancanta a bashi damar bayar da nasa bahasin. Ba mu sani ba ko ya yi ta'adi ko bai yi ba a majalisa. Bai zama mai takalar faɗa ba. Yana barin wurin, kamata ya yi su kama shi. Amma harbinsa a ka ya nuna cewa manufar ita ce a kashe shi. Sun zama su ne alƙalai, masu baiwa alƙali shawara kuma masu yi wa Eric hukunci.
Ba bisa kuskure wanda muke zargi ya zo wurin ba, wani yake yi wa aiki. Don haka tambaya ta ƙarshe ita ce, waye kenan? Amsar tana cikin waɗannan. An ɗauka minti 7 bayan aikata kisan. Gungun nasu sun tafi amma wanda muke zargi yana tare da su. Ga shi nan, ga bajonsa. Amma fari ne? Mun ƙara fito da launin na ainihi, baƙi, ja da kore kuma. Ɓangare ɗaya na dakarun tsaron Kenya ne kaɗai suke sanya wannan idan an tara su aiki cikin ƙasa, wato sojan ƙasa. Mun nuna wannan hoton ga jami'an rundunar tsaron Kenya da dama, wato KDF. Duka sun tabbatar da cewa kakin mutumin na sojan ƙasa na Kenya ne.
Babu shaida ƙwaya ɗaya da ke nuna ga wanda ya kashe Eric. Amma da muka haɗa hotuna da muka bibiya, babban laifi ya bayyana. Kamannin mutumin sun yi daidai da na wanda ya yi harbin. Kakinsa ya nuna shi soja ne. Kuma ya nufi harbin Eric a lokacin da ake ta harbe-harbe. Duka hujjojin da muka tattara sun kai ga sakamako guda. Wannan sojan shi ya kashe Eric Shieni yayin da yake gudu.
Hakan ya saɓa wa doka. Amfani da ƙarfi ne da bai dace ba. Da an baiwa Eric damar samun adalci, bai cancanci hukuncin kisa ba.
Washe gari Shugaba Ruto ya miƙa wuya.
Na amince. Don haka, ba zan sanya hannu akan ƙudurin dokar sauya tsarin haraji na shekarar 2024 ba.
Irin ba'asin da ya bayar ranar 25 ga Yuni ya bayyana wasu daga cikin masu zanga-zangar a matsayin muggan masu aikata laifuka da suka ƙwace akalar zanga-zangar. Amma dangane da kashe-kashen da aka yi a majalisar dokoki, abubuwan da hotuna suka nuna na waɗanda suke wurin ya bambanta. Batu ne na yi wa doka karan tsaye da tsantsar mugunta da zubar da jini.